Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu damar lashe zaɓe da aka yi na cikin gida da aka yi a jihar Jigawa, inda ya samu ƙuri'u 206,520, wanda ya kada abokin takararsa a zaɓen da aka yi a ƙasa baki ɗaya, musamman ma a nan jihar Jigawa. Waɗanda dai suka shaida cewar an gabatar da zaɓen cikin kwanciyar hankali, kamar yadda baturen zaɓe na ƙaramar hukumar Haɗeja, Dr. Abdullahi Muhammad Kainuwa, ya shaida wa manema labarai jim kaɗan bayan da yake bayyana sakamakon zaɓen.
Sun fito kuma sun kaɗa ƙuri'a ga 'yan takarar da suke so ya zama musu shugaban ƙasa a wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Muna godiya ga dukkan 'yan wato waɗannan mutane da suka fito suka yi kwai da ƙwarƙwata, aka yi wannan zaɓe lafiya, aka gama lafiya. Muna godiya ga jami'an tsaro na 'yan sanda da na SS da na CBS da na Vigilant da na Civil Defense, da wadda muka sani da wadda ba muka sani ba, wanda suka bamu gudunmawa a wannan abu da ya faru a wannan babbar ƙaramar hukuma ta Haɗeja. Saboda haka a yanzu halin da ake ciki, mun tattara kuma mun kammala duk gaba ɗaya sakamakon wannan zaɓe da ya gudana a wannan ƙaramar hukuma tsakanin 'yan takara guda biyu wanda suka tsaya wannan zaɓe na shugaban ƙasa a wannan ƙaramar hukuma ta Haɗeja. Kuma yanzu za mu ɗau wannan sakamako mu kai wa shugabancinmu wanda yake Dutse in Allah.
Dr. Abdullahi Muhammad Kainuwa ya ce waɗanda suka fito domin kaɗa ƙuri'ar sun kai kimanin kashi 80 na waɗanda suka yi rijista da jam'iyyar ta APC a jihar Jigawa, musamman ma a ƙaramar hukumar Haɗeja. Ya ce ya yi amfani da damar wajen miƙa godiya ga 'yan jam'iyya da kuma jami'an tsaro, ciki har da manema labarai. Ya tabbatar da cewar za su kai saƙon ga mai girma gwamnan jihar Jigawa a matsayinsa na babban baturen tattara sakamakon zaɓen a jihar ta Jigawa.
Wanda shine chairman na zaɓen fidda gwani na 'yan takarar shugaban ƙasa na Jigawa, shi za mu kai wa wannan sakamako, shine yake da iko ya bayyana wannan.
Abdullahi Idris mai laƙabin Kosho shine jami'in kula da shirin inganta harkokin al'umma na gwamnatin tarayya a ƙaramar hukumar Haɗeja, ya bayyana yadda ya gamsu da yadda zaɓen ya gudana, tare da jaddada cewar jam'iyyar APC za ta ci gaba da kawo ayyuka na ci gaba ga ƙasa baki ɗaya.
Eh to, gaskiya mu alhamdulillah, abin da muke gani komai muna samun ci gaba da yawa. Tunda yanzu kamar harkokin zaɓen nan mun fito mun yi su lafiya, kuma dubban mutane sun fito sun yi zaɓen. So ba insha Allah next zaɓe ma sai mun ninka wannan abu. No, ba iri ɗaya ba ne. Saboda za ka ga mutane har bakin titi sun fito suna zaɓe. Kowa yana annashuwa, ana walwala, ana jin daɗi, an yi zaɓe lamun lafiya, an gama lafiya. Kuma vote ɗin da muke nema mun sami ninkin ba ninkin. Kaga ai ba za ka haɗa su da harkar zaɓen sauran jam'iyyu. Tunda muna ga yadda kamar sauran jam'iyyun suke zaɓen sa, ba irin ma namu suke ba. In ka yawan al'ummar da suke fito muna su kamar guntun jam'iyyun ai ba irin.
Da yake jawabi kuwa, mai masaukin baƙi, shugaban ƙaramar hukumar Haɗeja, Alhaji Ahmad Abba Ari, ya ce tabbas wannan ya gamsu da yadda al'amuran zaɓen suka gudana, tare da yabawa baturen zaɓen na ƙaramar hukumar ta Haɗeja, Dr. Abdullahi Muhammad Kainuwa, da kuma godewa mai girma gwamna bisa yadda ya yi ƙoƙari wajen haɗa kan 'ya'yan jam'iyya a jihar ta Jigawa.
To alhamdulillahi, yau ita ce ranar da jam'iyyar APC take ƙoƙarin sahalewa wanda zai yi takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wanda a yanzu haka mun gudanar da zaɓenmu kamar yadda ya kamata a nan cikin garin Haɗeja da kewaye baki ɗaya. Kuma an yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali. Kusan tun da sai da kuka gama zagawa kuka zo, wani sauran bayani ina tattare da ku, domin inda wasu abubuwan ma ku za ku gani, domin ku kuka je kuka gane wa idon ku. Fata na shine al'ummar da suka zo, 'yan jam'iyya suka fito domin su tabbatar da shi a wannan takara. Muna so lokacin zaɓensa in ya zo na general election su fito su ninka haka, kuma yanda suka nuna goyon bayan nan so muke ya fi haka, domin yanzu ya samu wajen rinjaye da wajen 95%, wanda yake kusan idan Allah ya sa suka sake jaddada mana wannan a babban zaɓe, to muna tunanin za mu yi kyakkyawan zaɓen da zai samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali kamar.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.